Lokacin da ya zo kan al-Imam Ali alaihi salam, na tara, shafi na 82 a wannan tafa da na karanta muku yanzu, sai yake cewa da manaqibu Ali ibn Abi Talib al-Qarashi al-Hashimi Abil Hasan radiyallahu anhu. Wane ne? Ibn Hajar al-Asqalani, ɗaya daga cikin masu sharhin Sahih Bukhari. An lura? Ɗaya daga cikin masharhantan wa Sahih Bukhari. Da ya zo babin abin nan littafin Fadailus Sahaba, babin Ali, sai ya ce wa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alihin da gare ni, li aliyin anta minni wa ana mink. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma Ali alaihi salam, kai daga ni kake, ni kuma daga kai nike. Ba ina so in yi bayanin hadisin ba ne. Kai daga ni kake, wannan kaga mutum zai iya ganewa, amma ni annabi daga Ali ba mu san me wannan, kaga yana buƙatar nashi, ba shi nake so in shiga ba. Sannan wa qala Umar, sai ce kuma Umar dan Khattab ya ce, wannan al-Bukhari kenan, ba mu zo sharhin Ibn Hajar din ba, al-Bukhari yake cewa Umar dan Khattab ya ce tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa huwa anhu radin. An ɗauki ran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inji Umar dan Khattab, alhalin yana mai yarda da Ali. Kun ji ni? To a cikin waɗannan yanzu sai na zo sai nake so in shiga cikin sharhin Ibn Hajar din na hadisin. Sai ke cewa wa qala Ahmad, ku saurara ku ji Ahmad ibn Hanbal, ku saurara ku ƙirga su. Wa qala Ahmad wa Isma'il al-Qadi wa An-Nasa'i wa Abu Ali an-Nisaburi, duka wayannan manya-manyan malaman hadisin a cikin duniyar sunna sun ce lam yarid fi haqqi ahadin min as-sahabati bil asanid al-jiyad aktharu mimma jaa fi Ali. Bai gangaro ba dangane da wani ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da isnadoji masu kyau kaman abin da ya zo dangane da Ali alaihi salam. Dan shi'a ne? Wannan shine shi'anci, ya ina da shi'anci ne wannan? Wanda ya faɗa haka ya riga tun yaushe na karanta muku tarihin Ibn Hajar ko? Dan shi'a ne ko wanda ya faɗi gaskiya, wanda ya nakalto ibara daga wurin wayannan malaman. Kuna bi na sosai? Bai kare ba. Sai ce wa kana sababu fi zalika annahu ta'akhkhar. Dalilin wannan shine shi ya jinkirta, wato ya riga kaman kirki ne na ƙarshe daga cikin sahabbai da ya rasu kenan. Ibn Hajar ke so ya ce wannan ba matsala, ra'ayin shi ne. Kuna ji na? Sai ya ce wa waqa al-ikhtilafu fi zamanihi wa khuruju man kharaja alaihi. Kuma dalilin na biyu da na uku kenan. Na farko yayi jinkiri, sannan kuma an samu saɓani a zamanin shi, na biyu kenan, sannan kuma wasu sun fita akan shi, khawarij. Wayannan su suka sanya hadisai dangane da shi da falolin shi suka yawaita, inji Ibn Hajar. Sai ce fa kana zalika sababan lishtihari manaqibihi min kasrati man kana bainaha min as-sahaba. Wannan ne ya zama dalilin shaharar balalolin Imam Ali alaihi salam min kasarhi man kana bayyana, saboda yawan waɗanda suka bayyana wayannan falolin daga Ali domin su fuskanci waɗancan wanda suke gaba da shi. Har yanzu ina karanta Ibn Hajar ne, an lura? Raddan alaman khalafahu, saboda su raddi akan waɗanda suka saba ma Ali alaihi salam. Sahabbai suka tsaya suka kare shi, sahabbai muhajirin da ansar, in ji wa? In ji Ibn Hajar. Sai ce fa kana nasu ta'ifatain, saboda haka sai mutane suka kasance gungu biyu dangane da Ali. Akan Ali sai aka zama runduna biyu. Kun gane ta'ifatain akan wa?
Akan Ali alaihi salam. Su waye ta'ifatan din? Wato wayanda suke kare Ali da wayanda suka saba mashi. Sai ce lakinnal mubtadi'a qalila jiddan, amma yan bid'a daga cikin wayanda suke masu gaba da Ali din kaɗan ne sosai. Kun gane? Summa kana min am summa kana min amrin alama kana, sannan sai al'amarin ya ci gaba da tafiya akan haka, suna gungu guda biyu. Fa najamat ta'ifa ukhra, to sai wani gungu kuma daban na uku kenan sai ya bayyana. Fa harabuhu harabuhu, to wannan na ukun su ne suka yake shi. An lura? Wato akwai rundunar Ali, akwai rundunar Muawiya yake so ya ce, sannan sai akwai rundunar wa Khawarij. Thumma ishtadda al-khatb, sannan al'amarin ya ƙara tsananta, fatanaqqasuhu, sai suka dinga tauye mashi matsayi, suna zagi. An lura? Ana cewa shi ba kowa ba ne, kaza kaza kaza, ban so in shiga ciki. Ba nike karantawa. Ibn Hajar al-Asqalani, shafi na 82. Wa takhadhu la'nahu ala al-manabiri sunnatan, gashi ma ya fari, suka ɗauki la'anta Ali akan mimbarori a matsayin sunna. Ban zan yi sharhi ba, ban san shiga cikin irin wayannan masail din da yawa. Wa ya faɗi? Ibn Hajar. Wa wafaqahum al-khawarij, kuma sai khawarij suka yi tarayya da waɗancan banda suka yake shi din. Kun gane? Ala bughdhihi, sai khawarij suka yi maja, suka haɗu da waɗancan, suka haɗu da su akan gaba da Ali. Wa zadu hatta kaffaruhu, su suka wuce ma iyaka har sai da suka kafirta Ali din alaihi salam, suka ce kafir. Madmuman zalika minhum ila Uthman, ban so in shiga cikin wayannan. Sai ya ce fasaran nasu fi haqqi aliyin salasatan, yanzu kenan sai ya zama yanzu mutane dangane da haƙƙin Ali sun koma kashi uku. Ahlus sunna ko Ahlus sunna, zaka yi cewa ahlus sunna, ku saurara su ku ji. Ahlus sunna kashi na farko, wal mubtadi'a min al khawarij, da kuma masu biɗa daga cikin khawarij, wal muharibina lahu min bani Umayya wa atba'ihim, da kuma waɗanda suka yaƙi Ali daga cikin Banu Umayya da mabiyansu. Waye faɗi? Ibn Hajar. A cikin duniyar sunna yake magana, ba cikin duniyar Shi'a ba. Wayannan guda uku yana in kaga za ka gane abin da ke na farko akwai ahlus sunna, wato su suna son Ali, suna girmama shi, suna faɗin fallolin shi kaza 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 da sauransu. An yi su da yawa, ba su da iyaka. Har yau kuma ba wani mutumin da yake cikin musulunci wanda baya son Ali. Baya daga cikin mukhtasat din Shi'a san Ali, ta yadda in wani ya zo ya je yana son Ali sai a ce mashi Shi'a, ko ya magana akan Muawiya dan Abu Sufyan sai a ce mashi me Shi'a. Ahlus sunna masu son Ali a cikin gidan sunna, masu biɗa daga khawarij wanda suka kafirta shi, sai kuma waɗanda suka yaƙe shi daga Banu Umayya da mabiyansu. In ji shi fa, fahtaji ahlus sunnati ila basti fadailihi, saboda haka sai ya zama dole ma ahlus sunna daga cikin wayannan guda uku su yaɗa su watsa falalolin Ali alaihi salam. In ji wa? Ibn Hajar nake muku magana, ba ni ba, ba ni nake bari ba. Sai ya zama ahlus sunna ba Shi'a ba, sai ahlus sunna suka buƙaci su yaɗa falalolin Ali alaihi salam, fa kasura naqilu lidhalika, sai ya zama waɗanda suka nakalto falalolin Ali din alaihi salam sun yawaita, li kasrati man yukhalifu zalika, saboda yawan waɗanda suka saba da Ali din. Kun gane ni? Ibn Hajar ya zama dan Shi'a? Ya kamata Ibn Hajar ya zama dan Shi'a.
Ya maida su makaranta. Ko? Kun ji ni ɗaya? A cikin fathu, a cikin wannan littafin da yana Fada'ilus Sahaba, bari in dinga warraka shi in ga ko zan kai inda nake so, maimakon in koma zuwa ga Fihrist, wanda kuma kila ma da shi zai fi man sauƙi. Ina kasa kaiwa ya zuwa ga nake so din, dole koma zuwa ga Fihrist. Kila na wuce inda ya kamata in je, bai da matsala, ba wai nan nufin ba zan gani ba ne. Ba Ali kawai rashin son wai zuwa ina Fihrist. Ja'far, Abdul Muttalib, قرابة الرسول، طلحة، الزبير بن العوام، Talha, Sa'ad ibn Abi Waqqas. Bari in koma can din in ga inda ya magana akan wanda nake son nuna mun gaya muku din. Gashi nan na zo, ban kai ba ne a ce sai nake tsammanin kamar ko na wuce. Na 28 suke babu zikri Muawiya. Wa kenan? Ibn Hajar. Babu zikri Muawiya. Bayan ya kawo hadisi, حدثنا الحسن بن بشر حدثنا المعافى عن عثمان بن الأسود عن ابن أبي مليكة قال: أوتر معاوية بعد العشاء بركعة وعنده مولى لابن عباس، فأتى ابن عباس قال: دعه فإنه قد صحب رسول الله. Ƙarƙashin wannan yana sharhi Ibn Hajar sai ya ce tambihun, fadakarwa. Kuna ji na? Sai ya ce tambihun. عبر البخاري في هذه الترجمة بقوله ذكر ولم يقل فضيلة ولا منقبة. Al-Bukhari a cikin wani littafin nashi ya yi ta'abiri da kalmar ambato, ya ce ambaton Mu'awiya, bai yi amfani da kalmar daraja ko falala ba. Likaunil fadila la tu'khadhu min hadithil bab, saboda falala ba za a iya samun ta ba daga hadisin babin. Kun ji ne? Ibn Hajar ya zama dan Shi'a kenan, ya zage Muawiya kenan, ya zama dan Shi'a kenan. Ibn Hajar ya zama dan Shi'a da wannan. To waɗannan ba a duka cikin musulmi suke ba abubuwan da littafan da sauransu. Menene sabo wanda aka zo mana da shi, wanda Sheikh Abdul Jabbar ya zo da shi, wanda ya maida shi ya zama ya maida su makaranta, sannan kuma ya zama abin nan malamin yan Shi'a? Kun gane ne? Yace saboda ba a ɗauko fadila daga cikin wannan babin, li anna zahira shahadati Ibn Abbas lahu bil fiqh was suhba dalla ala al fadl al kathir. Saboda zahirin shaida da Ibn Abbas ya ma Muawiya akan cewa yana da fiqhu da kuma ya fahimci annabi, suna nuni zuwa ga falala mai yawa.
Wa qad sannafa Ibn Abi Asim juz'an fi manaqibihi. Ku saurare ni sosai. Kuma haƙiƙa Ibn Abi Asim ya rubuta littafi akan falalolin Muawiya. Wa kadhalika Abu Umar gulamu Sa'lab, haka ma Abu Umar yaran Sa'lab ya rubuta akan falalolin Muawiya. Wa Abubakar an-Naqash, da kuma Abubakar an-Naqash. Wa awrada Ibn al-Jawzi fi al-mawdu'at ba'd al-ahadith allati dhakaruha. Sannan Ibn al-Jawzi ma ya gangaro da wasu a cikin littafin al-mawdu'at, wasu daga cikin hadisan da suka ambace su. Sun masaqa an Ishaq ibn Rahawayh. To bayan da shi Ibn al-Jawzi ya kawo falalolin Muawiya a cikin mawdu'at, a cikin wato hadisai mawdu'ai, ya rubuta littafin da ya sa mun jama suna wa kenan Ibn al-Jawzi. Yanzu Ibn Hajar ya ce Ibn al-Jawzi ya rubuta wani littafi wanda ya sanya mu suna al-mawdu'at, sai ya ambaci wasu daga cikin hadisan da aka ambata. Thumma saqa an Ishaq ibn Rahawayh, sannan sai ya kawo ra'ayin Ishaq ibn Rahawayh, malamin al-Bukhari, cewa ne kala annahu kala, cewa shi Ishaq ibn Rahawayh, inji Ibn al-Jawzi, ya ce lam yasah fi fada'il Muawiyati, fi fada'il Muawiya shay'un. Sai ce shehin Bukhari Ishaq ibn Rahawayh ya ce babu wani abu wanda ya inganta daga cikin falalolin da ake ambata wa Muawiya. Wannan shi so ya zama shi an ci? Kuna gane bahasi na? Ba ku gane bahasi na ko? Sai ya zama shi an ci? Malamin Bukhari, malamin al-Bukhari Ishaq ibn Rahawayh, inji Ibn al-Jawzi a cikin al-Mawdu'at, ya ce babu wata fadila da aka rawaito dangane da Muawiya da ta inganta. Shikenan sai wannan ya zama su Shi'a. Kun san implication, kun san lazim din ya zama cewa duka wa'annan ra'ayoyin a ce musu Shi'a ne? Kun gane ni? Kun san lazim din shi? Wato gabaki ɗaya sun takaitu da Shi'a kenan, su kaɗai suke da waɗannan ra'ayoyin. Kun gane? Fa hadhihi an-nukta fi udul al-Bukhari an at-tasrih bi lafzi manqaba. To wannan shine dalili, in ji Ibn Hajar, wannan nuktar, wato ra'ayin shehin Bukhari akan manaqib din Muawiya, wannan nukta din ita ce ta sanya al-Bukhari ya karkace daga faɗi kiri-kiri ya faɗi lafazin manqaba, ya ce fadlu Muawiya ko manqaba, sai ce zikru Muawiya. Ibn Hajar ya ce wannan dalilin ne yasa al-Bukhari ya haka a wurin Muawiya, i'timadan ala qawli shaykhihi, saboda ya dogara da faɗin da maganar malamin shi Ishaq ibn Rahawayh. Kun gane ni? Lakin amma duk da haka, duk da shi al-Bukhari din ya dole ya bi ra'ayin malamin shi din, sai Ibn Hajar yake cewa lakin bi daqiqi nazarihi, amma saboda daqiqin nazarin shi, daqiqa nan ba yana nufin da Bahaushe yake cewa ba, saboda dukka a nazarin Bukhari, bari bashi aka a duka, saboda kadan ci daqiqin nazarin Bukhari sai wani ya ce na cewa Bukhari daqiqi da ba na Hausawa. Kun gane ni? Saboda dukka din nazarin Bukhari istanbata ma yadfa'u lahu ru'usar rawafid, sai shi Bukhari ya iya tsamowa daga cikin wannan hadisin, duk da yake bai kira shi fadila ba, amma sai iya tsamo wani abu wanda yake zai iya bugun kawukan Rafidawa da shi. Kawukan wa? Yan Shi'a. Wannan shine adalu dalil akan cewa shi ba dan Shi'a ba ne, ko? Kun gane ni? Ba dan Shi'a ba ne, amma kuma yana da wannan ra'ayi. Yace wa qissatun Nasa'i fi zalika mashhura, kuma qissa an-Nasa'i dangane da wannan ma ta shahara sosai. Zan karanta muku al-khasa'is na an-Nasa'i insha Allah ku gani. Wa akhraj Ibn al-Jawzi aidan, sannan Ibn al-Jawzi, ina son ɗauki lokaci ina magana akan wayannan abubuwan, duk da yake kila lokacin mu zai ishe ni ba a yau ba komi, ko da lokaci bai ishe ni a yau ba zai ishe ma wata rana. Har yanzu Ibn Hajar nake karantawa shafi juz'i na 7, yake cewa wa akhraja Yace kissar an-Nasa'i shahararra ce, wa ka'annahu i'tamada aidan ala qawli Shaykh Ishaq. Akwai alama akan cewa shi ma an-Nasa'i din ya dogara ne akan faɗin malamin shi Ishaq ibn Rahawayh, malamin sa da yana hadisi shi da Bukhari. Wa kadhalika fi qissati al-Hakim, haka ma kissa din Hakim an-Nisaburi. Duka wayannan yan Shi'a ne, yan Shi'a ne waɗannan, An-Nasa'i, Al-Hakim, Ibn Ishaq ibn Rahawayh, Ibn Hajar, kun lura? Yace wa akhraj Ibn al-Jawzi aidan min tariqi Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, ga wani ƙari ma. Sannan Ibn al-Jawzi ya fitar daga hanyar Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, dan Ahmad ibn Hanbal. Yace sa'altu abi, na taba tambayar mahaifina Abdullah, na tambayi mahaifina Ahmad ibn Hanbal, ma taqulu fi Ali wa Muawiya, me zaka ce dangane da Ali da Muawiya? Fa atraqa, sai ya saukar da kanshi sama ƙasa, thumma qala, sannan sai ya ce, ya daga kanshi sannan sai ya ce, i'lam, ka sani ya kai Abdullah, anna aliyan kana kathiral a'da, ka sani akan cewa Ali alaihi salam ya kasance yana da makiya masu yawa. Wa yake faɗin wannan? Ahmad ibn Hanbal. Kuna bi na? Ahmad ibn Hanbal ke gaya ma dan shi, kamar yadda Ibn al-Jawzi ya ce, kamar yadda Ibn Hajar ya nakalto mana a cikin sharhin shi na Sahih Bukhari. Fa fattasha a'da'uhu lahu aiban falam yajidu, sai waɗannan makiyan nashi suka binciki wani aibi dangane da Ali sai ba su samu ba. Waye faɗi? Ahmad ibn Hanbal. Fa amadu ila rajulin qad harabahu fa atrahu, sai suka koma ya zuwa ga wani mutum wanda ya yaƙe shi, sai suka dinga yaban shi. Kun gane ni? In ji Ahmad ibn Hanbal, dan shi'a ne Ahmad ibn Hanbal. Wahabiyan duniya a yau ga baki ɗaya Hanbaliya suke yawancin su, ba dan shi'a ba ne ko? Amma dubi ra'ayin shi, ba wai wannan ba ra'ayi ne da yake banta da shi anci ba. Nake so in tabbatar kayadan minhum li Ali, saboda su yi ma Ali kaidi. Fa ashara bi hadha ila makhtalaquhu li Muawiya min al-fada'il. To ta wannan hanyar, inji Ibn Hajar, ita ce ta inda Ahmad ibn Hanbal ya bi domin ya yi nuni ya zuwa ga abin da aka kirkira na ƙarya na falalolin Muawiya, min ma la asla lahu, wanda yake bai da asali sam. Ya zama dan Shi'a, Ahmad ibn Hanbal ya zama dan Shi'a, duka malaman hadisi sun zama yan Shi'a, duka masu sharhin littafan hadisan sunna sun zama yan Shi'a. Idan wannan ne Sheikh Abdul Jabbar yake yi, Allah ba shi sa'a a cikin gidan ina, a cikin gidan ina sunna. Ban don ce maka kuma ba ina magana kan usulubin shi ba ne. Kaga wannan usulubi ne ai mai kyau wanda muke karantawa yanzu ko? Sannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma yana da wannan ra'ayin cewa babu wani abu da aka rawaito na daga falalolin Muawiya wanda ya inganta, ya ce duka ƙarya ne. Ibn Taymiyyah ya zama dan Shi'a? Zai yiwu a san wanda cewa Ibn Taymiyyah dan Shi'a ne? Kun gane ne? To jama'a, wannan shi ma sunan shi Fathul Bari. Wannan kuma shi juz'i na 13 ne. Ɗazu na kan juzi na 7 ko? Wannan juzi na 13, bayan aka da juzi na 13, taba ɗaya da same taba, juzi na 13, Kitabul Fitan ya jama'a. Kitabul Fitan, abinda suke ce ma fitan yawanci shine abin da suka faru bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna fitintunu an lura ne. To a ciki shi ma in warraka maku ba tare da na dubi sihir ba, in zai yiwu in kai zuwa gari suna nake nema don gashi nan hadisi na 758. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا عمرو بن يحيى ابن سعيد ابن عمرو ابن سعيد قال أخبرني جدي قال Kakana ya bani labari ya ce kuntu jalisan ma'a Abi Huraira fi masjidin Nabi. Ku saurare ni sosai ku ji. Kakan shi yake bashi labari cewa na kasance tare da mahaifina, na kasance tare da Abu Huraira a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bil Madina, a cikin Madina. Wa ma'ana Marwan, a lokacin tare da mu akwai Marwan ibn al-Hakam wato. Kala Abu Huraira, sai Abu Huraira yake sami'tu sadiqal masduqa yaqul, naji mai gaskiya abin gaskatawa yana cewa halakatu ummati ala yadai gilma min Quraish. Halaka al'ummata za ta kasance ne akan wasu samari na daga Quraish. Faqala Marwan, sai Marwan ya ce la'natullahi alaihim ghilma, la'ana Allah ta tabbata a gare su waɗannan samari. Faqala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce law shi'tu an aqula bani fulan wa bani fulanin la fa'altu, inda na so in ce ‘'ya'yan wani ne da ‘'ya'yan wanda na bari. Kun gane ne? Wa yake magana a nan wurin? Abu Huraira, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zama dan Shi'a. Fa kuntu akhruju, to shi mai hadisin sai ya sake dawowa yanzu yana ba shi da yanzu sai kuma yana ya gama wancan abu na Abu Huraira, sai ce fa kuntu akhruju ma'a jaddi, to sai ya kasance ina fita tare da kakana din ila bani Marwan, ya zuwa ga ƴaƴan Marwan, hina maliku bisham ko mulliku, lokacin da aka samu aka ba su sarauta a Sham. Fa idza ra'ahum gilmanan ahdathan, to idan kakana din ya gansu cewa yara ne yan bana, qala lana, sai ya ce mana asa haula ya an yakunu minhum, ina ganin waɗannan ne wanda manzo Allah yake nufi. Ya zama dan Shi'a cewa ‘ya'yan Marwan ne manzo Allah yake nufi. Kun gane ni? Al-Bukhari ya faɗi, Ibn Hajar ya faɗi, an lura? Abu Huraira ya faɗi, ba lura ba? Ya zama shi'anci? Kuna gane ni sosai? Kulna in ya ce haka mu kuma jikoki sai mu ce mashi anta a'lamu, kai ka fi sani tun da kai ka saifice su. Kake tare da su sahabbai da annabi nan. An lura? To a nan wurin a cikin sharhin Ibn Hajar, bar in takaita muku sosai, a cikin sharhin Ibn Hajar ya zo yana ce, ya ce wa fi riwayat Ibn Abi Shayba, a cikin wata riwaya ta Ibn Abu Shayba, in ji Ibn Hajar ta in anna Aba Huraira, cewa shi Abu Huraira wanda ya rawaito wannan hadisin, kana yamshi fi suq, ya kasance yana tafiya a cikin kasuwar Madina, wa yaqul, yana cewa Allahumma la tudrikni sanata 60 wala imarata sibyan, ya Allah kada ka riskar da ni shekarar 60, farkon 60, kuma kada ka riskar da ni sarautar samari yara. Saboda akwai dukkan alamu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya musu kenan, shi kamar yadda ya gaya musu samarin, kuma ya gaya musu abin da zai faru bayan 60 kashe Imam Hussein alaihi salam. Sai ya zama Abu Hurairah yana yawo, yana tafiya kai koma cikin kasuwar Madina, kowa ya sani yana faɗin irin waɗannan abubuwan. Kuma shi yasa da yawa daga cikin hadisan da Abu Hurairah ya sani bai bari ba. Kun ga yana cewa law shi'tu an aqula bani fulanin wa bani fulanin la fa'alt, da na so in ce mutanen gidan wane ne da gidan wane manzo Allah yake nufi, da na gaya muku, wato na sani, tsoro ne kawai nake ji, taqiyya nake yi. Abu Hurairah, kun lura? A cikin sharhi Ibn Hajar na shafi riwayat al-Ismaili Min bani fulan wa bani fulan, la qultu kana ka anna Aba Huraira kana ya'rifu asma'ahum. Akwai alama cewa Abu Huraira ya san sunayensu. Wa kana zalika min al-jawab allazi lam yuhaddith bihi. Kuma wannan na daga cikin jawaban da shi Abu Huraira bai yi hadisi a kansu ba. Dan shi'a ne Ibn Hajar? Ku bani ansa. To, sannan sai ya ci gaba da cewa wa taqaddamat al-isharatu ilayhi fi kitab al-ilmi. Kuma ishara ta gabata ya zuwa ga wani a cikin littafin ilimi, a kitabul ilm na littafin, cewa Abu Huraira na faɗi, in ka je kitabul zaka yi Abu Huraira ke cewa law haddathtu bihi laqata'tum hadha al-bal'um, inda na gaya muku sunayen da kun yanke wannan jijiyar ta wuya. Saboda haka dan kare jinin shi da rayuwar shi sai ya zama bai faɗi. Akwai abubuwa da yawa da bai faɗi ba. Sunan wannan shi an ce menene abin da ya faru? Kun gane abin da nake so in ce? Menene abin da ya faru wanda ya zama wani sabo ga baki ɗaya wanda ba san da shi ba? Eh, wanda ya mai da mutane makaranta. Lokacin da ya ok, bari wani littafi ne shi kuma daban yanzu. Wani littafi daban nake so in kawo muku. Wannan littafin kun san shi sosai, sunan shi Tarihul Khulafa na Alalama Suyuti, Jalaluddin Suyuti. An lura? Dan shi'a ne? Ba dan shi'a ba ne, ba shafi'e ne ko? Lokacin da ya zo yana magana akan Yazid dan Muawiya cikin littafin, shafi 207 a wanda nake da shi, sai ce wa kana qatluhu bi Karbala, kuma kisan shi, kashe shi ya kasance ne a Karbala, wato Hussein al-Hussein alaihi salam. Wa fi qatlihi qissatun fiha tulun. Sannan a cikin kissar kashe Hussein din alaihi salam, a cikin kashe shi din akwai wata kissa mai tsawo, la yahtamilu alqalbu dhikraha, wadda zuciya ba ta iya ɗaukan ambatonta. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka ya zuwa ga Allah muke, daga Allah muke, kuma ya zuwa gare shi muke komawa. Fa qutila ma'ahu sita ila akhiri, sai ce walamma qutila al-Husayn ila akhirih. An lura? Kafin nan yana cewa yana ba da labarin al-Husayn alaihi salam, fa wajjaha ilaihi jayshan 4000 alaihim Umar ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas. Yazid ya aika runduna da jagorancin Umar ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas akan Hussein. Fa khadhalahu ahlul Kufa, mutanen Kufa suka tozarta shi, kama huwa sha'nuhu ma'a bihi min qablihi, kama yadda haka suka yi mahaifin shi gabanin shi. Falamma rahaqahu silah, lokacin da takobi yayi yawa, arada alaihim al-istislam wa ruju'a wal mudhiya ila Yazid fa yada'a yadahu fi yadihi, Sai ya ce to shikenan a bar faɗan, zai je wurin Yazid. Fa abau illa qatlahu, suka ƙi sai dai su kashe shi. Fa qutila, saboda haka sai aka kashe shi. Waji a bi ra'sihi, aka zo da kanshi fi tastin, a cikin wata tasa, hatta wuzi a baina yadai Ibn Ziyad, aka ajiye kan a gaban Ibn Ziyad. Sai ya ce wa kenan? Wa kenan? As-Suyuti. Sai ya ce la'anallahu qatilahu wa ibn Ziyad ma'ahu wa Yazida aidan. Allah ya la'anci wanda ya kashe Hussein da Ibn Ziyad tare da shi da Yazid ma. Suna wannan shi'anci? Hmm? Ku bana ansa. Sunan shi shi'anci? Idan mutum ya bi Ali ya zama dan shi'a, shine na biyu. Idan mutum ya bi Ali alaihi salam, wannan ya wadatar ya maida shi ya zama dan shi'a? Wannan littafin ya jama'a shi ake ce mashi al-khasa'is. Na ce zama muku magana akan shi. Duk kun san littafin. Wannan littafin sunan shi al-khasa'is, sunan shi khasa'isu amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Keɓantattun falalolin jagoran muminai Ali alaihi salam. Wa ya rubuta? An-Nasa'i. Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi a sunna. Kun gane ne? An-Nasa'i. Shi ya rubuta wannan. Dan shi'a ne An-Nasa'i? An jefe shi da tuhumomi daban-daban har aka saukar da martiba ɗin littafin shi. Alhalin da yawa daga cikin malamai suna cewa ya fi Bukhari, ya fi Muslim. Gashi nan zan baku. Wa qala Abul Husayn ibn al-Muzaffar: sami'tu mashayikhana bi Misr ya'tarifuna lin-Nasa'i bit-taqaddum wal imamati wa yasifuna min ijtihadihi fil ibadati bil-layli wan-nahar wa muwadhabatihi ala al-hajj wal-jihad wa iqamatihi lis-sunan al-ma'thura wa ihtirazihi an mujalasati as-sultan. Duka wayannan daga cikin sifofin shi, cewa manya-manyan malamanmu, in ji Abul Hussein ibn al-Muzaffar, manya-manyan malamanmu sun yi itirafi da cewa Annasa'i shine a gaba kuma shine liman, shine jagora a babin hadisi. Kun lura? Az-Zahabi ne ya ce ga sunan kala-kala abubuwan da suka bari. Kun ga? Gashi abin da shi Annasa'i din da kanshi yake faɗi, me yasa ya rubuta littafin? Yana cewa dakhalna ila Dimashqa wal munharifu an Aliyin biha kathir. Mun shiga Dimashqa, shi kun san daga Misra, kamar As-Suyuti daga Misra ya shiga Dimashqa, Sham, Syria. Yace mun shiga Dimashqa sai muka samu waɗanda suka karkace daga Ali a cikinta suna da yawa, wanda suka yi inhiraf daga Ali suna da yawa. Fasannaftu kitab al-khasa'is, saboda haka sai na rubuta littafin al-khasa'is, wannan littafin yake nuna. Saboda haka sai na rubuta littafin al-khasa'is raja'a an yahdiyahumullah, saboda fatan Allah ya shiryar da su. Ya zama dan shi'a kenan? ثم صنف بعد ذلك فضائل أصحاب رسول الله. Sannan bayan nan kuma sai ya rubutu akan fadail din sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa qara'aha ala nas, ya karanta ma mutane. Wa qila lahu, sai aka ce mishi ala tukharrij fadail Muawiya, ka rubuta falalolin sahabbai amma ba ka rubuta falalolin Muawiya ba, ba za ka rubutu akan falalolin Muawiya ba. Fa qala, sai Annasa'i ya ce ayyu shay'in ukharrij, me kuke so in fitar daga cikin falalolin shi din? La Allahumma la tushbi' batna, Kuna sai ne in ruwaito ya Allah kakka cika mashi ciki? Wa sakata wa sakata sa'il, sai ya shiru, mai tambayan ma ya shiru. Kun gane ne? Ban son yi da in yi ci gaba da yawa akan Annasa'i nake nufi. Dan Shi'a ne, amma yayi tirafi da Ali ko bai yi tirafi ba da fifikon shi? Ba ina magana ne akan ya yadda akan cewa shine Imam ma'sum kaza kaza da sauran lalla abadan wannan ba. Kun gane ne? Da san Ali wani abu ne da yake banta da yan Shi'a kawai. Wannan sunan shi Ibn Sabbagh al-Maliki, littafin shi Al-Fusul al-Muhimmatu fi Ma'rifati al-A'imma, fasaloli masu muhimmanci a wurin sanin a'imma na Ahlul Bait. Kun gane ni? Al-Shaykh al-Imam al-Allama wal Bahr al-Fahama Ibn Sabbagh al-Maliki, mutumin Gaza. An lura? Mutumin Gaza a Philistine ta yau. Kun lura ko? Ba dan Shi'a ba ne Ibn Sabbagh al-Maliki, amma ya rubuta wannan littafin. Ana ce mashi al-Maliki saboda shahara, saboda zurfi da ya yi a cikin sanin malikiya. An lura? To a cikin littafin nashi da kanshi yake cewa bayan ya kawo abubuwa da yawa, sai ya ce wala rubba zi basiratin qasiratin, zai yiwu wanda yake da basira gajera ka takaitata, wa ainin min idrakil haqa'iqi, da kuma wanda yake da gani hange gajere na daga ya fahimci haƙiƙoƙi, hasiratan ya ta'ammalu ma allaftuhu, zai iya tunanin abin da na rubuta ɗin nan, wa ya ta'arrazu ma jama'atuhu, ya bijiro ma abin da na tattaro ɗin nan, wa lakhastuhu, na takaita shi, fa hamalahu tarafuhu al-marid wa qalbuhu al-mahid, sai ya zama cewa ran shi mara lafiya da zuciyar shi mara lafiya sai su ɗauke shi ila an yansibani fi zalika ila taraffudi. Wannan zai iya sa wani ya ce man dan Shi'a, ya ce man rafidi. An lura? To shine sai ya nakalto baituka. Sai ce idan nahnu faddalna aliyan fa innana rawafidhu بالتفضيل عند ذوي الجهل، وفضل أبي بكر إذا ما ذكرته رميت بنسب عند ذكري للفضل، فلا زلت ذا رفض ونسب كلاهما بحبهما حتى وسد في الرمل. Idan na yabi Ali sai a ce mun barafidai, in ne yabi Abubakar sai a ce man nasibi. Wato in ne yabi Ali sai suna su ce man barafidai, in ne yabi Abubakar sai in shi a su ce man banasibi. Sai ce to ba zan gushe ba, ni barafidan ne kuma nasibin ne har in kwanta akan ha a mamata shi da ƙasa, wato ha mutu. Dan Shi'a ne? Ba dan Shi'a ba ne. Sannan ya naka suna qalu tarafatta qultu kalla, qalu tarafatta qultu kalla, man rafdu dini wala i'tiqadi. Ba abin da yafi wannan zama saraha. An ce ka rafidance, nace mu Rafidanci ba addini na ba ne, ba itikadi na ba ne. Lakin tawallaitu duna shakkin khayra imamin wa khayra hadi, in kana hubbul wasiyyi rafdan fa innani arfadul ibadi. Sai dai kawai abin da na yi shine na jibinci ba shakka mafi alherin imam ko mafi alherin mai shiryatarwa. Idan san Ali, idan san wasiyi shine rafdu, to lalle ni ne wanda ya fi kowa rafdu a cikin duniya, ko da na fi kowa san Ali. Kaga ya ce hubbul wasi, son Ali. Wannan shine dalilin da ya nuna mana cewa ba dan shi'a ba ne, saboda san Ali a wurin mai bai wadatar baka zama dan shi'a, ko ba gane abin da nake nufi ba. Amma ya rubuta littafin nan ko bai rubuta ba? Muna karantawa har zuwa yau. An lura? Yana cewa idza kana rafzan, a Shafi'i kenan, idza kana rafzan hubbu ali Muhammadin falyashhadi thaqalani anni rafidi. Kun ga wannan Ibn Sabbagh al-Maliki kenan. Bil munasaba akwai ba Maliki yanzu a cikin duniyar nan, akwai su da yawa ba. Akwai Dr. Hassan Farhan al-Maliki, masoyin Imam Ali bil khusus Imam Ali alayhi salam da Ahlul Bait bil umum. Yana cewa ku cire hudubobin siyasa guda biyu ko uku daga cikin Nahjul Balaga, ku ɗauki ilimin da ke cikin sauran. Kun gane abin da nake nufi? Ya zama ɗan shi'a? Baya nufin haka. Wannan sunan shi al-muqtatafat ya jama'a, al-muqtatafat na Aidarus. Kuna bi na? Aidarus ibn Ahmad As-Saqaf ibn al-Alawi al-Hasani kai al-Andalusi, wanda yake shi ma ba dan shi'a ba ne, ba Shafi'i ne. Cewa al-Majma' al-Alami ta rubuta shi, wato ta sake yada shi kenan, ba ta rubuta ba. Innal mu'allifa yaltazimu al-madhhab ash-shafi'i, wannan marubucin yana mazhabar shafi'iyya ne, wa darasahu dirasatan mutqana, kuma ya karanci shafi'iyya karatu mai zurfi sosai, ala asatizatihi, akan malaman shi, a wurin malaman shi, alladhina yata'abbaduna bi hadha al-madhhab, wa inda suke bauta ma Allah da wannan mazhabar da shafi'iyya. Lakin dafa'ahu al-ikhlas li ahli baitin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa hubbuhu lahum alladhi awsa bihi al-Qur'an al-Karim wa Rasul al-A'zam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dafa'ahu hadha ila tatabbu'i fada'ilihim wa ma warada fi sha'nihim wa manzilatihim. Amma duk da yake shi ba shafi'i ne, sai ya zama wannan ƙaunar da yake yi ga ahlul bait da kuma ikhlasin da yake da shi, sai ya tunkuɗa shi kamar Ibn Sabbag al-Maliki ya zuwa ga tatabbu'in bibiyan falalolin ahlul bait alaihim salam da kuma abin da ya gangaro dangane da matsayinsu. Fadawwana zalika fi kitabi hadha, sai ya rubuta wannan a wannan littafin nashi, juz'i biyu ne, yana ce mishi al-muqtatafat. An lura? Alladhi tazayyana bi zinatil insaf, wanda kuma ya adantu da adon insafi, adalci. Daga cikin khususiyat da siffofin mai wa'azi akwai wannan, wannan muka a gaba za mu yi magana akai insha Allah. Wa tahalla bi hillati al-hubb wal ikhlas, ya adantu da adan ƙauna da ikhlasi, fasara min al-baqiyat as-salihat, saboda haka ya zama daga cikin wanzazzun na gargari. An lura? Bil munasaba, wannan littafin al-muqtatafat ina jin yana daga cikin littafan da Malam Muhammad Rabiu Funtuwa ya ce dole sai ya karanta mu mutanen Funtuwa sun gane Shi'a daga cikin shi. Zana ji na? Allah ya ji kan Malam Muhammad Rabiu ba dan ya mutu ba. Duk kowa ya yi shiru. Na ce mishi ka bari, ba wanda ya wajabta maka wannan. Ya ce a Dole sai mutanen Funtuwa sun san Ahlul Bait. Sai ya je masallacin Juma'a kusa da roundabout su fara karantawa a ranar Juma'a. Idan masu masallacin, masu tafiyar da masallaci suka tsinka musu wayoyin lasifikokinsu, sai su hau rufin masallaci su mai da abunsu. Kuna ji na? Kaga ai bai dace ba ko? Bai dace ba sam. Yana daga cikin shine mutum na farko wanda ya fara yin mazaharar Kudus ranar Juma'a, Juma'an ƙarshe ta Ramadan a cikin Umarawu, saboda su ba 'yan Shi'a ba ne kuma suna fada da Shi'a. Ya za a ci musu zo su yi wani abu juma'an ƙarshe a Ramadan alhalin ana itikaf? Sun ɗauka yana da karo da itikafi saboda ba su san fiƙihun Shi'a ba. Kun gane abin da nake nufi? Ba san fiƙihun Shi'a ba, cewa a wurin 'yan Shi'a 23 ga wata ne daren Kadar. Sannan kuma ai ba dukkan mutanen duniya ga baki ɗaya ma kace su fito a ranar ba. To su saboda abin, saboda dagewa, saboda an malamin ya dangara musu a lokacin tun daga farko fa tuntuni, sai ya zama su ba su yi, sun cije, sai suna yi a Shawwal. Shine na farkon da ya fara yi a cikin Ramadan. Kun gane ni? Daga baya kuma saboda bin Sheikh sai ya ci gaba tare da shi har zuwa yau ɗin nan. Wannan littafin sunan shi Zakhairul Uqba, ya jama'a, Zakhairul Uqba na Al-Muhib At-Tabari. Wannan Al-Muhib At-Tabari din shine wanda za ku ji wasu daga cikin ahlus sunna suna cewa ku yi hankali, Tabari guda biyu ne, akwai Tabari mai tafsiri da tarihi, akwai Tabari dan Shi'a. Dan Shi'a shine wannan, ba dan Shi'a ba ne ba kuma zan tabbatar maku a yanzu. Kun gane? Ya rubuta Zakhairul Uqba fi manaqibi Zawil Qurba. Babban malamin min masajiri kutubi ahli sunna, duka hadisan shi kaman al-Muqtasafat na Aidarus, duka gaba ɗaya daga littafan ahli sunna ya ɗauko su, ba dan Shi'a ba ne. Kun gane abin da nake nufi? Daga cikin kyautar Majma, haka al-Majma take yi, ta rubuta ta dinga yada irin wayan. ولد بمكة في جماد الآخرة سنة 615. هو الإمام الحافظ المحدث المفتي فقيه الحرم بمكة أبو العباس، وقيل أبو جعفر أحمد بن عبد الله ابن محمد ابن أبي بكر ابن محمد ابن إبراهيم الطبري ثم المكي. أصلا إيش طبري ne, sannan sai intikali ya kawo Makka. Ash-Shafi'i shine. Kun gane? For short, saboda takaitawa. Ya rubutu akan Allah, shi ma juzi biyu ne. Shine wanda za ku ji suna cewa dan Shi'a. Wannan sunan shi Yanabi'ul Mawaddati li Dhawil Qurba, Yanabi'ul Mawaddati li Dhawil Qurba, wanda dan sunna ya rubuta, a Sheikh Suleiman ibn Ibrahim Al-Balkhi Al-Kanduzi As-Sufi An-Naqshbandi Al-Hanafi. Kun ji ne? Ba ku ji ne sosai ba, kun san yau mai dawa? A Sheikh Suleiman ibn Ibrahim Al-Balkhi Al-Kunduzi As-Sufi An-Naqshbandi Al-Hanafi. Ba sai na buɗe muku littafin na karanta abin da ke cikin shi ba, ko mukaddima ko tahqiq ko abin da ya kama da wannan. Kun lura da ni? To menene sabo? Ina so ne in tambaya. Na yi wannan ne zan su tambaya. Menene sabo? Ku kun ga sabo? Menene ya zama ya faru ne da ya mai da mutane makaranta? Zan ci gaba insha Allah. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
محمد.